Bismillahirrahmanirrahim. A lokacin kashi na 48. Murmushin takaici Maji ta ce, "Kai co yaya, a matsayinki na uwa kuma ɗiya mace, kin san zafi da munin irin abin da Imrana ya tashi aikata wa yarinyar nan, amma idonki ya rufe da ƙin gaskiya. Babu komai, ai Allah ba azzalumin bawa ba ne, yana sama yana ganin duk bayan shi." Ta ce inda Imran ya fara tafiya ta ce, "Wallahi ka ji na faɗa maka, duk ka sake ƙoƙarin ketawa yarinyar nan haddinta sai ka yi mamaki a gidan nan." Ta shige cikin fat ɗinmu, duk muna jin yadda suka kwashe da Umma da ɗanta Maji. Ta ce, "Kai, Allah dai ya sa kin kusa aure ma kowa ya huta, ki bar wannan gidan namu mai tarin fitina a cikin shi." Muryan baba ne daga waje yake faɗa kamar haka, "Amma dai ke kan an yi uwar banza wallahi. Yanzu ashe abin da yaron nan ya yi wa yarinyar nan kenan ban sani ba, shine har kike faɗa don kunya bai ishi idanunki ba ke? Idan da ‘yarki ce wani ƙaton gaidi haka ya niyyar illatawa, haka zaki faɗi an mashi ƙazafi ne, ba gaskiya ba ne haka? Dama ai na san haka ce zai kasance muddin ka ji baka tsaya ka yi bincike irin yadda ya dace ba. Tunda da matar so ɗinka ake fitina, to ku sani ni ɗiyana ba su da gadon iskanci, masu yi dai kowa ya san su, don haka sharrin mutum ya bi shi can cikin kayan shi." Haka Umma ta tare ta hana Alhaji ya tsaya ya faɗa akan wannan zancen, don idan ya matsa zagi ne da tonon asiri zai dawo akan Sadauki da uwar shi. Wanda yanzu daga uwar har ɗan tausayi suke bashi sosai, don duk abin da za su guje wa gudun magana a gidan suna ƙoƙarin yin shi, don ƙimarsu ta riga ta zube. Su Umma da Mama an samu gurin zagi da gori da habaici ko da akan ɗan tsinke ne, shi yasa yakan kawo ido ya sa wa Umma, inda ita ko tana ganin kamar ta fi ƙarfin kowanne a gida, sai yadda ta yi da kowa a gidan baki ɗaya. Hajiya Kubura ce kawai bata samu ta mallake yadda ranta ke so ba, amma ko ita ɗin ba laifi don ba ta iya kifar bata da gwamnati a gurin mijinsu ba. Amma wannan munafukar Hauwa'u, zamanin amarcinta da Alhaji amarcinta Allah ɗai ne ya nufi ta kai wannan lokacin a gidan Alhaji, don gaba ɗaya hankalin shi ya koma ga Maji ne kamar ita kaɗai ce mace. A ganin su Umma kenan a lokacin. Amma kuma a garin Alhaji tausayin Maji yake ji, don ya dakatar da ita ga karatunta, ya ɗauko ta ya haɗa ta cikin matan da ke aikin gwamnati suna da abin kansu. Yanzu abin da ya rage bikina bai fi wata 7 ba, don an ɗaga da zancen bikin da babana ya ciwo ne, shi ya roƙa a bari har guri ya isa iska sai a yi. Haka kawai kwatsam ranar muna zaune sai ga Sadauki ya shigo, ya fito daga cikin gari ne tun safe ya fita, sai da yamman nan ya shigo gida. Suna hira ne da Maji yayin da mu muke harkar gabanmu. Can ya sa murya ya kira sunan Amira, ta amsa da sauri tana faɗin, "Na'am yaya." Ya ce, "Za ku iya yin aikin hajji bana kuwa? Don tare nake son in tafi daga kulob ɗinmu na sami kyautar kujera har biyar. Kin ga da ni da ke da Maryam nake son mu tafi." Sai tsagal Maryam ta ce, "Da Bintu ko?" Tsit falon yayi don sun san Maryam ta yi tsaga da ta faɗi gaskiya. Ya ce, "Wannan baƙauyar ta je mijinta ya kai ta mana, ni dai ni da ke da Amira na ce kina min gayyar wasu tarkace can daban." "Kai, ban son rashin kunya, Fatima ce tarkace kuma?" Ya ce, "Ba tana da miji ba, ta je ya kai ta. Ai dai ka san zai iya kai ta tunda yana da halin shi shi ma." Maji ta faɗa mai haka. "Dan Allah dai yaya ka haɗa har da Bintu mu tafi, ita ma ta sauke dan Allah," tana faɗin cikin ɗan maraicewa kamar ƙaramar yarinya. Ya ce, "Maryam, ashe ke ƙaramar yarinya ce? Yaya zai kai ta Saudiya bayan tana da miji? Idan ya ƙara na fa na kai mai mata Saudiya ba da sanin shi ba. Don haka ki bar wannan zancen don Allah, ni kan da na ji."
Ni kan da na ji na matsa zance ina duƙe kaina akan littafi na ce, Anti Maryam, bar zancen nan, ni ma ban faye saka kaina inda Allah bai kai ni ba. Na fi kowa murna yau da jin 'yan uwana za su gabas su sauke farali at early age ɗinsu. Muryar Maji ne ta ce, ai yadda Allah ya bashi ikon biya wa 'yan uwanki ko ke haka zai bashi ikon ya biya maki a tafi da ke kafin ki yi aure. Maji, na faɗa miki wannan kujerar kyautar su na samu ni ma daga wani ƙungiyarmu da ke can ƙasar Dubai. Jin nan babana ban son wani tsayawa kace na ce, kawai ka bari yaran nan su tafi da 'yar uwarsu. Kai kanka ka san da cewa ba mu taɓa tsammanin irin haka ba a rayuwarmu. Shiru ya yi har Maji ta gama faɗan ta bai ce uffam ba. Ni dai takaicin irin wannan halin da yake min sun kai min ko ina, amma in dai har na yi aure na bar gidansu na huta da komai ma. Can ya ɗan fizgo iska ya ce, yauwa Maji, na daɗe ina son in tambaye ki na ji sai abubuwa suka yi min yawa ban samu lokacin tsayawa tambaya ba. Faɗi ina jin ka. Mu ma dai shiru muka yi muna sauraron shi sai da ɗan gara ya ce, Maji, wai akwai wani tsoho da na je gurin shi kwanaki. Bashar ne ya kai ni gurin mutumin, to da zan dawo sai yake cewa idan na zo gida na faɗa wa mahaifiyata kada ta manta da alƙawarin da ta yi na cewa za ta kai ni da kanta gurin da aka buƙaci ta kai ni. Ni ɗin nan ina ji Maji ta faɗi. Ni ɗin nan? In ji Maji ta faɗi cikin ɗan murmushi da mamaki a fuskarta a lokaci guda ta ce, kai mutane akwai yaudara wallahi. Ko sai mutum ya yi ƙarya ne zai samu abu daga gurin mutane? Shiru na yi idona a kan littafi amma kuma zuciyata tana nazarin wani zance. Wani zance can a baya tun farko, amma Maji wannan mutumin wallahi tsoho ne sosai kuma ban tsammanin mayaudari ba ne yadda ya min magana. Dan zan fita cikin murmushi yake ya ce na ce wa mahaifiyata ta yi niyya ta tafi inda ta yi alƙawarin za ta kai ni da kanta. In ba haka ba gaskiya akwai matsala babba nan gaba. Don tana tufka ana warware mata ne za a mayar da hannun agogo baya sosai. Maimakon na ji Maji ta tuna alƙawarin da ta yi a baya sai na ji sun buge da zagin tsohon mutane kawai suna kiran macuci ne mayaudari don ya ci kuɗin mutane yake faɗin haka. Allah ya sa dai ni ba mai zuwa gurin malamai ba ne da 'yan tsubbu neman taimakon su, na dogara da Allah ne. Amira ta ce, ba dai maman ba kam, ya je can ya yaudari wasu gaba amma ba nan ba kam. Ba tare da na kalle su ba don shi ma mai maganar kanshi na duƙe ne kawai alamar surutun su ya mishi yawa. Sai murya na ko ya ji a falon, ban jiyo ba ban ɗago kai ba na ce, Mama ke ce ba ƙarya mutumin ke yi ba. Da sauri Sadauki ya ɗago kai yana kallo na, ita ma uwar haka ne. Ta tsira min ido, ban taɓa mata haka ba duk zamana da ita. Ta ce, Fatima kika ce ni ne na ce zan kai Sadauki wani guri ban kai shi ba? Na ce, eh mama. Kai Binti, yau kuma Maji zaki ƙulla wa sharri haka? Maryam kenan ke faɗin haka cikin dariya. Da girgiza kai na ce, ba zan taɓa yi wa mama sharri ko wani nata ba har abadan abadina. Ɗan taɓa baki yayi daga inda yake zaune yana wani game da wayar shi na wasan driving. Dan yakan ɗan taɓa wasan mota a America tare da samari 'yan uwan shi don nishaɗi kawai haka, har kuɗi suke sakawa ko kyautar wani abu ga wanda ya ci. Mama ta ce da Fatima, kika ce ni ne dai alƙawari? Na ƙara cewa, eh mama, sai dai ba zan tuna maki ba sai wani lokaci. In kuma kin tuna shi kenan. Amira ta ce, a to da ba dai ba a shiga tsakanin Binti da Maji don sun fi kusa. Ƙila tare da ita aka yi zancen. Na ce, ai har da ke anti, don gaba ɗayan mu mun san da zancen sai dai mantuwa kawai. Ɗan dariya yayi ya ce, wannan yarinyar Allah munafuka ce Maji. Baki dai son ana faɗi ne kawai, amma ji ɗaurewa wai kowanku yana gurin. Dakata babana, tunda Fatima take da ku. Fatima ta ƙuƙe da haka akwai magana kenan.
Ya miƙe tsaye yana faɗin, ni kan na fita don ban iya sauraron shirmen yarinyar nan gaskiya. Yana ba da baya na shaƙe murya na ce, mama, kin manta mai magani ya ce ki kai mashi Sadauki inda Gwaggo Mai Masa ta tafi. A a a, an yi haka kuwa Fatima? Shi ko jin ina kuskus da Maji ya sa shi jiyowa ta ce, tabbas an yi haka. Amira ma ta ce, wallahi na manta, muna zaune kuwa aka yi maganar. Cikin wani fargaba Maji ta ce, babana, dawo ka zauna don Allah. Da mamaki yake kallon mahaifiyar tashi don bai san mai shi Umar yarinyar ta faɗa mata ba. A lokaci guda ya ga ta birkice. Ta ce, don girman Allah ka faɗa min yadda aka faɗa maka, ka faɗa min. A take ya ƙara nanata mata saƙon da tsohon ya faɗi mai. Ta ce, in ko ba wani ikon Allah ba, yaya aka yi wani ya san wannan zancen, dan dai ba a nan aka yi shi ba. Mamakin yadda Maji ta ruɗe a lokaci guda haka ya bashi mamaki matuƙa. Ya ce, Maji, injin dai lafiya ko? Ya ce cikin kallon fuskar ta ido cikin ido. Take ya fahimci da akwai matsala kenan ya ce, please Maji, me yake faruwa ne wai? Ko zancen mutumin gaskiya ne da yake faɗa? Don ni ban ɗauki zancen da wani muhimmanci ba. Kada haka ya tayar maki da hankali. Maji a sanye take ce mai, gaskiya babana akwai matsala, saboda akwai wani mutum da haɗuwa kawai na yi da shi ranar ina asibiti, ya shigo gaida mu yake cewa kana da matsala, don Allah na yi ƙoƙari na zo da kai gurin shi ya ganka. Na yi alƙawarin zan kai ka, amma kuma kaga na manta shak wallahi in ba yanzu da Fatima ta tuna min ba. Ban san lokacin da na sauke ajiyar zuciya ba jin yadda Maji ta canza maganar a lokaci guda. Dan dama ina gudun a ce daga gwaggona zancen ya fito ya ce za ta koya wa uwarsu bin bokaye, ni ma yana iya saka ni gaba da zagi don na san halin shi. Ya ce, amma Maji, kin ɗauki zancen serious kenan ko? Ta ce, idan ba serious matter ba ne, yaya za a yi zancen ya fito daga gurin wannan tsohon? Kaga kenan maganar mutumin gaskiya ne tun daga zancen ya fito a gurinka. Jikin Maji ya sanyi sosai a lokacin don sai ta shiga tunani, wato kenan masu sharrin ba su daina ba ake nufi kenan. Ta yi mamaki da ta ji ya ce yanzu za a tafi gurin mutumin kenan. Ta ce, ya kamata gaskiya. Zan samu lokaci sai mu tafi kafin na koma kenan, don na kusa tafiya, ba kuma zan dawo ba sai na zo ɗaukar yaran nan mu tafi, don ta international za mu yi tafiyar. Maji ta ce, amma na faɗa maka da ɗiyata za a tafi. Bai ce komai ba har ya miƙe zuwa ƙofa, sai lokacin yake cewa, Maji, sai ki shirya mu tafi da ke. Dan ba zan kwashi wa'yannan ba duka su zama min wahala a can. Dan ni ma ina son na yi ingantaccen ibada, ban da lokacin da su gaskiya, don kin san ‘yarki baƙauya ce, matar baƙauye kuma. Yana faɗin haka fita ya yi daga ɗakin. Ni ma sai yau ban ji haushin shi ba don ya gama min komai a duniya. Mutumin da a dalilin shi zai shiga ƙasa mai tsarki ai ya gama min komai wallahi. Ko a duniya dole na yi haƙuri da shi don yanzu na fahimci halin shi ne haka, gwasale mutum a take don bai son raini. Ni kuma 'yar ƙauye ce, ba ruwanmu da bambanta babba da ƙarami gurin faɗin magana. Maji ta tsara Baba har ta yarda cewa za su duba jikin babana ne a ƙauye, don haka muka fara shirin zuwa gurin da aka yi magana don ta kira Gwaggo ta gaya wa ta kira Gwaggo ga waya sun yi magana akan tafiyar mu, kuma Gwaggo ta yi wa ɗan uwan nata magana ya san da zuwan mu gurin shi. Sadauki ne dai bai san cewa da mu za a yi tafiyar ba, sai lokacin da za a tafi ya ga duk mun shirya tafiya yake cewa, wayan nan fa kuma Maji? Ta ce, da su za mu tafi don su ma ina son na kai su gurin mutumin ya gan su. Kamar zai yi magana sai kuma ya shiru, yana tsaye tsakar falon ya haɗe hannayen shi guri guda. Can ya ce, sai dai da Bashar za mu tafi, ban tsammanin motar za ta ɗauke mu ba fa. Ta ce, ai za mu iya matsawa mu huɗu a bayan dukkan. Ya ce, da yake ita wannan 'yar fillan ba jiki gare ta ba ko? Yadda Maji ta ce haka ne, mu huɗu muka matse a bayan motar muka kama hanya sai garin. Tun shigan mu mota ban yi magana ba don idan na shiga mota amai nake yi, ko yanzu shi ke damuna. A hankali na buɗe ledan da na riƙo na shige cikin hijab ɗina na ta kwarara amai, tun ina yi a ɓoye har Maji ta gane. Da sauri ta ce, subhanallahi Fatima, amai kike yi ne? Da sauri ya juyo yana faɗin, oh shit. Don Allah Bashar, faka motar nan da sauri kada ta dame mu da wari a mota.
Faɗa yake yana faɗin, "Kin san baki da lafiya, don gulma shine sai kin biyo mutane kuma." Ya ja tsaki aka fito da sauri na samu guri ne ta share amai, mama tana a kaina sai sannu take min. Da ya tsaya min muka shiga muka ci gaba da tafiya. An fara tafiya cikin jan tsaki ya ce, "I hate na ga ana amai wallahi." Masu sauraro, ma haɗu a kashi na gaba.